Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Hisba. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya naɗa Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin shugaban hukumar kare haƙƙin masu siye da siyarwa. Hukumar kula da ilimi ta jihar Kaduna ta sallami wasu malamai da guda 2,357 saboda rashin cancanta da koyarwar. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun hallaka ɗan bindiga ɗaya, sannan sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da harsasai guda daga hannun 'yan ta'addan. 'Yan bindiga sun sace wani basaraken gargajiya a jihar Filato. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Litinin 20 ga watan Zulƙida shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa Baffa Babba Ɗan Agundi a matsayin shugaban hukumar kare haƙƙin masu saye da sayarwa a jihar Kano. Baiwa Alhaji Baffa muƙamin ya zo ne bayan tabbatar da jajircewarsa wajen riƙe muƙamin da ya yi a baya. A wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya sanya wa hannu, sanarwar ta ce baiwa Baffa muƙamin zai fara aiki ne nan take. Alhaji Baffa Ɗan Agundi, shugaban hukumar Karota a Kano, zai ci gaba da riƙe muƙaman biyu tare da aiki da su. Sai dai muƙamin shugaban hukumar kare haƙƙin mai saye da siyarwa da aka baiwa Baffa na riƙo ne. Sannan an ba shi cikakken iko domin tabbatar da aikin hukumar na kare haƙƙin masu saye da sayarwa a jihar Kano. A baya Alhaji Baffa Babba Ɗan Agundi ya taɓa riƙe muƙamin shugaban hukumar na riƙo, har ma a lokacin aka samu damar gano magunguna da kayan abinci da wa'adinsu ya ƙare. Hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta jihar Kaduna KADSUBEB. Hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta jihar Kaduna KADSUBEB ta sallami malamai 2,357 daga aiki saboda rashin samun nasarar cin jarrabawar cancanta da aka gudanar. A cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta KADSUBEB Hauwa Muhammad ta fitar, ta ce hukumar ta gudanar da jarrabawar tantance malamai sama da 30,000 a watan Disambar shekarar 2021. Ta ce malaman makarantun firamare 2,192 ne suka haɗa da shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT reshen jihar Kaduna ne aka kora saboda ƙin rubuta jarrabawar. A cewarta, an kuma kori wasu malamai guda 165 daga cikin 77,662 da suka rubuta jarrabawar cancantar aiki saboda rashin nuna ƙwazo. Hukumar ta ce bayan ƙudurin gwamnatin jihar na ci gaba da tantance malamai don tabbatar da samar da ingantaccen sakamakon koyarwa ga ɗaliban, hukumar KADSUBEB ta sake yin wani gwajin cancantar malaman a watan Disambar shekarar 2021. Hauwa Muhammad ta ce za a saka ƙwararrun malamai a cikin shirye-shiryen haɓaka ƙwararrun malamai ta TPD don tabbatar da ƙwazonsu ta yadda za su koyar da ɗalibai ingantaccen ilimi. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya da alburusai 18 a yayin da aka kai sumame da su ƙauyen Saran Gamawa da ke Unguwar Mata a ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. A ranar 19 ga watan Yuni na shekarar da muke ciki ne dai rundunar 'yan sandan da aka tara ta hanyar Gummi zuwa Bukkuyum ta samu labarin cewa 'yan ta'addan ɗauke da makamai a kan babura sun mamaye ƙauyukan Saran Gamawa da Unguwar Mata da ke maƙwabtaka da ƙauyukan da nufin ta'addanci tare da sace mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Rundunar 'yan sandan haɗin gwiwa da 'yan banga na ƙauyen da lamarin ya shafa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da yin artabu da 'yan ta'addan, wanda aka ɗauki tsawon sa'o'i ana yi.
Sakamakon haka, ɗaya daga cikin 'yan ta'addan ya ji rauni sosai, an kuma samu bindiga ƙirar AK-47 a wurin, yayin da wasu da dama suka gudu cikin dajin da harbin bindiga daban-daban a jikinsu. Kwamishinan 'Yan Sanda Ayuba E. N. Elkana ya yaba da jajircewar da 'yan sandan suka yi tare da ƙarfafa musu gwiwa da kada su gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin mutane a jihar. Sannan kwamishinan 'yan sanda ya umarci baturen 'yan sanda na Anka da ke maƙwabtaka da su tura jami'ansu don ci gaba da sintiri a yankin. Ko a makon da ya gabata sai da gwamnatin jihar ta bayyana yiwuwar sake kutse layukan waya sanadiyyar yawaitar hare-haren da ake samu a jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV, wanda za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koyaushe. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo a kan lambar wayarmu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙungiyar malaman makaranta ta Najeriya NUT reshen jihar Kaduna, Ibrahim Dalhatu, ya yi Allah wadai da matakin koran malamai 2,357 a Kaduna bayan faɗuwa jarrabawar cancanta. Shugaban ya ayyana matakin da gwamnatin Kaduna ta ɗauka da saɓawa doka. A wata sanarwar da hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta jihar Kaduna KADSUBEB ta fitar ta hannun Hauwa Muhammad, ta ce hukumar ta gudanar da jarrabawar kan malamai sama da 30,000 a watan Disamba na shekarar da ta gabata. Ta ce hukumar ta kori malaman makarantun firamare 2,192, ciki har da shugaban ƙungiyar NUT ta ƙasa reshen jihar, bisa ƙin zana jarrabawar gwajin da gwamnatin ta gudanar. A cewarta, malamai 165 cikin 27,062 da suka zauna jarrabawar gwajin an kore su saboda ba su samu cin jarrabawar ba. Sanarwar ta biyo bayan matsayar gwamnati na ci gaba da gwajin malamai domin inganta karatu ga 'yan Kaduna. Hukumar ta sake gudanar da jarrabawar gwajin a watan Disambar shekarar 2021. Kuma yana daga cikin ƙa'idar hukumar ba a buƙatar aikin malaman da suka ci ƙasa da Kashi 40 sai dai a sallame su. 'Yan bindiga sun kai hari ƙauyen Zira da ke ƙaramar hukumar Toro a jihar Bauchi, sannan suka yi awon gaba da dagacin garin Yahaya Sale Abubakar da ɗansa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi Muhammad Ahmad Wakili ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce 'yan bindigan sun shiga ƙauyen wanda ke ƙarƙashin caji ofis ɗin 'yan sanda na Rishi, yankin da iyaka ne da jihar Filato. Al'amarin ya faru da misalin ƙarfe 2 na daren ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan na jihar Umar Mamman Sanda ya umarci baturen 'yan sanda na yankin ya tabbatar an ceto mutanen da aka sace ba tare da sun cutu ba. Kakakin Lemi Alhaji Aliyu Yakubu Lemi ya bayyana cewa har yanzu maharan ba su tuntuɓi iyalan dagacin ba domin jin abin da suke buƙata. Wannan harin garkuwa na zuwa ne kwanaki 5 bayan 'yan bindiga sun farmaki wasu yankuna a ƙaramar hukumar Alheri, inda mutum huɗu suka rasa rayukansu, wasu uku suka jikkata. Wasu 'yan bindiga sama da 20 sun sake yin garkuwa da wani basaraken gargajiya a jihar Filato. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da Aminu Direban bayan sun kai hari a fadarsa da ke Fanyam a ƙaramar hukumar Mangu. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun tafi da Dirwan, hakimin Fanyam, bayan da suka tsorata mazauna yankin da harbin bindiga da sanyin safiyar yau Litinin. Wani mazaunin unguwar Fanyam, Moses Goruba, ya tabbatarwa da manema labarai labarin sace dagacin a yau a Litinin. Garuba ya ce a daren jiya ne da tsakar dare 'yan bindigar waɗanda suka haura 20 suka ɗauke da muggan makamai suka kewaye fadar hakimin gundumar Fanyam. Wasu mutanen garin da suka ga yadda wasu suka kewaye gidansa suka sanar da sauran jama'ar unguwar ta hanyar ƙararrawa, amma nan take 'yan bindigar suka ji ƙarar ƙararrawar, sai suka fara harbin bindiga, daga ƙarshe suka tafi da basaraken. Wasu mazauna yankin wanda suka yi tir da harin sun ce an kai rahoton lamarin ga sashen 'yan sandan da ke yankin. Sace hakimin da aka yi shi ne na baya-bayan nan a jerin hare-haren da aka kai wa sarakunan gargajiya da malaman addini a jihar da ma wasu sassan Najeriya. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Amina Tar Muhammad Ruskuwa, nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.